Akan Gaskiyata, babi na 69. Bismillahirrahmanirrahim. Yauwa Mashi'a, ina abincin Khalil da na ce ki ijiye min? Yana kicin, Hajiya. To, ɗauko masa. Babu daɗewa Mashi'a ta zo ta shirya abinci gaban ya Khalil. Ta koma kicin. Tana shiga ta rushe da kuka. Na shiga uku ni Mashi'a. Yanzun nan ina kallo za a yi kisan kai. Kai, ba zai yiwu ba. Dole ne na kuɓutar da bawan Allah nan. Mutumin kirki da shi. Ko dai na faɗa ma Momi maganin kashe ɗanta Hajiya Kaltum ta bata. Kai, faɗar hakan matsala ne. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa da ta tuna zai fa iya fara cin abincin yanzun nan. Da sauri ta fito daga kicin ɗin zuwa falo. Da gudu Mashi'a ta fito daga kicin ɗin. Hakan ya yi daidai da ƙoƙarin saka lomar alkubus da ya Khalil ke yi cikin bakinsa. Gaba ɗaya suka miƙe suna tambayar ta me ya faru. Ina, Mashi'a bata saurari kowa ba. Burinta ta isa inda ya Khalil yake. Dan ɗago ido kawai yayi ya kalle ta, ya ci gaba da ƙoƙarin saka abincin a bakinsa. Turjewa ta yi ta faɗi, kafaɗarta ta bugi tebul ɗin gabansa, ya kife, komai ya zube ƙasa, har lomar hannunsa da ya jefar, ya yi saurin tashi, saboda yadda ta hankaɗa abincin a jikinsa. Ba ƙaramin ɓacin rai ne ya ziyarci Momi da ya Khalil ba. Ya daka mata tsawar da ta haddasa Aliya tashi daga barci. Ke wace iriyar dabbar yarinya ce ne? Shin wani abu ya shiga ƙwaƙwalwarki ne don ubanki? Kanta yayo zai daka, Momi ta riƙe shi. Bar ni da ita Ibrahim, kar ma ka ɓata ranka a banza. Husna da ke kusa da ita ta yi wani uban bal da Mashi'a ta fara dukanta. Daga ya Khalil har Momi, babu wanda ya hana Husna. Har su Mufida suka fito su ma. Da ƙyar Mashi'a ta ƙwaci kanta. Za ku ta gudu ɓangaren masu aiki. Aliya ta daka mata tsawa. Ke, ubanki ne zai gyara wajen nan? Dawowa Mashi'a ta yi, jikinta sai rawa yake yi. Ko kaɗan bata ci zafin dukan da Husna ta yi mata ba. Haka ma zagin da suke mata bai ɓata ranta ba. Sai ma godiya take ma Allah a zuciyarta da ta samu damar hana shi cin abincin. Gyaran wajen ta shiga yi. Ya Khalil kuma ya fice ransa a ɓace. Jallabiyarsa duk ta ɓace da miya. Aisha na shirya abinci a tsakiyar falo ya shigo. Cikin mamaki take kallonsa. Shi kam ko kallonta bai yi ba ya shige ɗakinsa. Bin bayansa ta yi da sauri. Gaban madubi ta iske shi yana cire rigar yana jan tagwayen tsaki. Taimaka masa ta yi ya cire rigar. Tana riƙe a hannunta sai duba miyar take yi. Ta ce, Sadauki, me ya ɓata maka jiki haka ne? Wallahi wawuyar mai aikin nan ce ta Momi mana. Ta wani fito daga kicin kamar mahaukaciya. Kawai ta ɓarar min da abincin da Momi ta yi min. Wai kana nufin Mashi'a? Ƙin tanka mata yayi, sai tsaki da ya ja ya shige toilet. Ta bi shi da kallo ita ma. A ranta tana raya, me ya kai Mashi'a aikata hakan? Ta san halinta, yarinyar ba ta da damuwa. Tabbas, akwai dai dalilin yin hakan. Shin meye ma ya saka Momi girka ma ya Khalil abinci? Alhalin ita bata taɓa ganin hakan ba. Bakinta ta taɓe tana ɗage kafaɗa. Ko ma dai miye, su suka sani. Ɗanta ne dai. Aisha ta faɗa tana ficewa ɗakinta da rigar a hannu. Jiƙa ta ta yi a bucket sannan ta dawo ɗakinsa. Bai fito ba, kaya marasa nauyi ta fiddo masa. Ta fesa turare ta ajiye a bakin gado. Ta dawo falo ta zauna tana jiran fitowarsa. Kusan mintuna 25 sai gashi ya fito sanye cikin kayan da ta fiddo masa. Sai dai fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Bata damu ba, ta sauka ƙasa ta zuba masa abincin. Sai da ta yi masa magana kusan sau biyu sannan ya sauka ƙasa. Haka dai suka ci abincin kamar wasu kurame. Babu mai cewa uffam. Gara ma Aisha tana kallo tana cin abincin. Har dai suka kammala. Wajen ta gyara tsaf ba tare da ya kalle ta ba ya ce, Yau su Joseph za su zo da matansu. Sai ki masu Amal magana da Zinatu su taya ki haɗa musu abinci. Bai jira cewarta ba ya miƙe ya fice. Kanta kawai ta girgiza. A hankali ta ce, Allah ya canza ka ya Khalil. Ko da ta fito domin zuwa cikin gida, sai ta tarar da shi a barandar su zaune bisa kujerun wajen, yana ta danne-danne a waya.
Bata ce komai ba ta wuce shi. Shi ma ko ɗago kai bai yi ba ya kalle ta, amma ya ji alamun wucewarta. Maimakon ta shiga ɓangaren masu gidan kai tsaye, sai ta wuce ɓangaren 'yan aiki. Cikin sa'a ta taras babu kowa a falon nasu. Ta san suna cikin gida, saboda yau weekend kowa zai ci abinci a gida. Sai da ta kalli sauran dukkanin 'yan aikin ta ga babu kowa a ciki, sannan ta leƙa ɗakin su Mashi'a. A kwance ta hango ta tana kuka. Ta ƙarasa inda take. "Mashi'a, tashi." Da sauri Mashi'a ta miƙe zaune don jin muryar Aishar, sai kawai ta fashe da kuka. "Anty, wallahi za su kashe shi." "Mashi'a, waye za su kashe?" Aisha ta yi maganar a hankali. "Anty, Ya Khalil mana." "Ya Khalil kuma? Mashi'a, me yasa kika ce haka?" "Anty, shekaran jiya ne Hajiya Kaltum ta kawo wani magani, wai a ba ma Ya Khalil ya ci a cikin abinci. Abin da ya sa ni ma na sani, na je kai ma Momi fura da yamma ɗakinta. Har zan shiga, sai na ji magana ƙasa-ƙasa. Hajiya Kaltum na faɗa mata cewar maganin in har Ya Khalil ya ci shi zai manta da komai. Wannan ne zai sa su zauna lafiya kar ya kama su wai. Cikin farin ciki Momi ta karɓa, ta ce insha Allah yau da safe za ta yi masa alkubus da kanta, saboda yana masifar son shi. Ina jin haka sai na koma baya. Sai da Hajiya Kultum suka gama sannan na kai ma Momi furar. Na dawo tsakar gida zan koma nan. Sai ga Hajiya Kaltum ta fito ita ma tana surutai cikin harshen Fulatanci. Ni kuma bata san ina jin ta ba. Wai za ta yi maganin Ya Khalil. Don babu wani maganin manta komai da ta bashi. Guba ce ta bashi. Za ta yi awa 48 ne a jikinsa kafin ta fara aiki. Kin ga kwanaki 2 kenan. Ba tare da an zarge su ba sai dai ya mutu. Kuma gubar ba ta nuna wata alamar da za a gane guba ya ci. Sai dai idan binciken likitoci ne. Wallahi jiya ban yi barci ba anty. Sau kusan uku ina zuwa ɓangaren ki sai na samu Ya Khalil yana nan. Shi ya sa na haƙura. Yau da safe bayan na gama taya Momi yin alkubus, shi ne ta aike ni babban kicin ɗaukar abu. Har na fita, na maƙe ina leƙenta ta ƙofar makulli. Don na san maganin jiya za ta zuba. Shi ya sa ta aike ni. Ilai kuwa, na hango ta ta fiddo ƙullin maganin cikin zaninta, ta barbaɗa a miyar Ya Khalil ɗin. Bayan ya zo gaida ta aka saka ni kawo masa abincin. To ba ni da mafitar da zan hana shi cin abincin. Shi ne na yi pretending har na samu nasarar zubarwa. Shi ne fa Anty Husna ta dake ni. Bayan tafiyar Ya Khalil, sai Momi ma ta mare ni. Lallashinta Aisha ta shiga yi, ta ba ta haƙuri sosai. Sai da ta ga ta yi dariya sannan ta fito ɓangaren. Girki suke yi amma hankalin Aisha na kan juya zancen guba da aka so ba ma Ya Khalil ɗazun. Wannan lamarin yana buƙatar kyakkyawan nazari. Haka kawai Aisha ta ji tana zargin wani abu, musamman da zuciyarta ta waiwayi tarihin baya a kan lamarin gidan, kafin samuwar yara da bayan samuwarsu har zuwa yanzu. Amma ta bar ma zuciyarta, kuma lokaci ya yi da za ta fara bincike a wannan fannin kam. Sai dai kuma, ta ina za ta fara? Tana buƙatar shawarar wani kenan. To kuma wannan sirrinta ne gaba ɗaya. Ko Anty Mira ba ta son ta san da shi. Wace mafita ce ta dace da ita? Girgiza tan da Shahuda ta yi ya saka ta juyowa da sauri. "Antinmu, me ya faru haka? Kike ta tunani?" Ajiyar zuciya Aisha ta yi. "Ki bari Anty Shahuda. Wallahi ina tunanin zuwan baƙin nan ne kawai." Dariya suka yi su duka, har su Amal. Daga nan kuma aka ci gaba da hira. Cikin awanni 2 suka gama kammala girki masu daɗi da ɗanɗano. Aka zuba a sabbin kuloli. Don yau ne rana ta farko da aka fara girka abinci a kicin ɗin Aishar. Shayi dai kawai take dafa ma boss ɗinta. Sai da suka taimaka mata ta kammala komai tsaf, sannan suka koma cikin gida. Har lokacin Ya Khalil yana baranda a zaune. Sai da su Amal suka fita sannan ya shigo shi ma. Aisha na cikin wanka ta ji an buɗe ta. Juyowa ta yi sai ta ga Ya Khalil ne. Mai da kanta ta yi ƙasa, don har yanzu kunyar shi take ji.
Bata wani gama sakin jikinta da shi ba gaba ɗaya. A ganinta ko shekaru 20 suka yi, bai kamata a ce ta rinƙa irin wannan 'yar kunyar da shi ba, don tana saka miji nishaɗi da jin shi sabo a wajenki. Wayyo Sadauki, zan maka ihu in baka rufe ni ba. Yanda ta yi maganar a shagwaɓe tana kuma ƙanƙame jiki don kar ya ganta, sai da abin ya bashi dariya. Bai yi ba, amma ya yi murmushi, ya maida ƙofar ya rufe. Gadonta ya dawo ya kwanta yana jiran fitowarta. Ita a zatonta ko ma ya fita ne, don haka ta ɗauro guntun tawul ta fito kanta tsaye. Sai da ta fito tsakiyar falon sosai sannan ta gan shi kwance yana danna wayarta. Da sauri ta ja baya za ta koma ya ce, "Kina komawa sai na hukunta ki, gara ma ki zo ki shirya." Babu yanda ta iya ta ƙaraso, sai ƙunƙuni take yi yana jin ta, amma ya share ta. Ya ci gaba da buga game ɗinsa a wayarta. A takure dai ta yi shirin, ta saka atamfa ɗinkin zani da riga. Kayan sun mata kyau, ta gyara gashinta. Tana cikin ɗaurewa maganar Ya Khalil ta saka ta juyowa ta kalle shi. "Ki shirya gobe idan Allah ya kai mu na kai ki kitso. Na kula, in barin ki za a yi wannan kan naki sai ya shekara a haka babu kitso." Baki ta tunzuro gaba. "Ni dai bana son kitso, Allah Sadauki. Baka san akwai zafi ba ne ba?" Wayar hannunsa ya ajiye ya maida hankalinsa gaba ɗaya a kanta. "Ki rantse kitso yana da zafi." Sai da ta kammala ɗaurin ɗankwalinta da ya yi mugun zama ya yi kyau, sannan ta taso gaba ɗaya ta dawo bakin gadon. "Allah Sadauki, kitso akwai zafi. Ni fa na manta tsawon lokacin da na zauna a min kitso wallahi." "Me yasa to?" "Haka kawai, ni dai dama can bana son kitso, Allah kuwa." Girarsa ɗaya ya ɗage sama, yana kallonta. "Kin ga, ni kuma ina son ki yi kitso, har da wannan lallen da ake miki, irin na baƙin nan. Ko kaɗan ban so ya goge ni a tunanina ko ma baya gogewa." "Ni ma ina son lalle, amma fa ban da kitso." Ta yi maganar da turo baki. Jawo ta ya yi saman gadon sosai. "Sadauki, baƙi fa na hanya. Please, ka bari kada kayana su yi su." Bai bari ta kai ƙarshen zancen ba. A lokacin na ɗauko ɗan alƙalamina, ni ma na fito. Wajajen ƙarfe 12:30 sai ga su Yusuf. Kowanne ya kawo matarsa. Tarba ta mutunci Aisha ta yi musu. Duk da duk sun girme ta gaskiya sosai ma kuwa. Dandanan Aisha ta cika gabansu da kayan ciye-ciye. Duk sai da suka yi mamakin ganin ƙaramar yarinyar da Ya Khalil ya aura. Duk da sun ganta a wajen dinner. Amma lokacin ta saka heel, kuma gown ɗin da ta saka buba ce, amma babu wanda ya ce komai. Gara ma matar Yusuf ta yi ma mijinta gulma a hankali. "My sweet, dama jiya ƙaramar yarinyar nan ya aura haka? Amma a wajen dinner kamar ba ita ba fa." Mintsininta Joseph ya yi. Ta ja bakinta ta yi shiru kuwa. Bayan an gaggaisa, Aisha ta ja matan suka koma wani ƙaramin falo da aka yi shi don hutawa kawai. A nan ne suka yi mata introducing ɗin kansu. "Amaryarmu, Aisha ko?" Aisha ta gyaɗa kai cikin jin kunyarsu, don tana ganin duk sun girme ta. Dariya mai tambayar ta yi. Ta kama hannun Aisha tana faɗin, "Ki saki jikinki da mu, mun zama ƙawaye yanzu ai. Ni sunana Hanifa, ni ce matar Tahir." Kai Aisha ta gyaɗa ta ce, "Na gode Anty Hanifa." Dariya duk suka yi. "Ni kuma sunana Joy, matar Joseph." "Thanks you, Aunty Joy." "Ni kuma Hafiza, matar Yusuf." "Anty Hafiza, thanks." "Ha ha ha, duk kin maida mu anty? Haba Aisha, mu ɗin friend naki ne ai." Duk da haka dai, Aunty Joy. Tun Aisha na ɗari-ɗari da su har ta saki jiki, suka sha hirarsu. Dandanan sabo ya shiga a tsakaninsu kuwa. Sai ka rantse sun daɗe da sanin junansu. Musamman ma Joy da take da yawan tsokana. A falo ma, abokan huɗu sun haɗa kai suna tattauna zance buɗe ƙungiyarsu ta taimakon matasa. Kowa yana kawo shawararsa. Kiran sallar azahar ne ya tashe su. Haka ma matan. Aka bar Joseph da Joy kawai. Duk sai suka ji babu daɗi. Abin ya taɓa zuciyarsu. Joy ta ce, "Sweet, Don Allah ba su burge ka ba? Murmushi ya yi mata, amma bai ce komai ba. Tuntuni idan suna zaune da abokan nasa aka kira sallah suka tashi, sai ya ji wani iri.